Lillahi. Kowa ya kuɗo kuɗinsa. Sai matar da ta ce, ya mala'ika Jibrilu, ai har yanzu a cikin gidana kake shaƙatawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu aljanna tare da manzon Allah. Ina ku cikin wannan rahama. Gidan mace ɗaya ba in antum illa fi inna lillahi.
Ashe malamai ne ma.
Ka ce wallahi mai wa'azi ya zo ya gaya mana.
Sai shegantaka ko?
Na san kafin zo nan an gaya muku ya fi so dubu. Kuma sai muka ce da Allah masu faɗan ƙyale su, shi ne fasar ayu kuma ta gani. Masu faɗan ƙyale su ba haka Allah ya ce, kawai suna faɗa ne. To su ake sa a wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. ‘Ya'yana, kun san sunan wutar jahannama? Sunanta Nazza'atul Lishawa, mai kwashe fatan fuska ana saka cikin ranka kuma. Sunan wutar jahannama allati tattali'u alal afida, mai cinye zuciya, ga kada ranka amma an cinye maka zuciyarka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ƴan uwana, sunan wutar jahannama narun hamiya, wuta mai ƙonewa. La ilaha illallah. Ko a cikin kan yanzu wani mai aka soya aka sa ɗan yatsa, ya zaka ji? Bari a sa ka a wutan nan wanda aka sa ka limewa za ka a ciki, babu mai jin ba mai ganin ka. Me za a yi da wutar jahannama na? Allah ya raba mu da ita. Ƴaƴana, mu nemi aljanna. Sallu ala nabiyil karim. Mu nemi shiga aljanna ko ya tsagin dabino ne. A ƙarshe, ƴaƴana masu albarka, mun ji abubuwan nan guda biyar ko? To dan Allah, a cikin mu waye ba za a yi wannan abun ba? Shimfiɗar mutuwa, fitar rai.
In kunna ko kuwa in kin je?
Insha Allah ci wannan goron za ta samu Za ta samu 'ya'ya na gari, za ta zauna
Sai kin je ki kunna? In kin je ki
Yauwa, abin da yake taimaka wa samu miji na gari. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu, malama, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yadnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Sadaqallahu alazim.
Zan ɗauke ku.
Allah ya ce, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka da 'yan mata banatik wani sa'ul mumin da matan mumine gaba ɗaya su sami hijabi su rufe har ƙafafuwansu. Wannan shine zai sa a gansu a gane su, ba za a cuce su ba. ‘'Yata masu albarka, idan kina rufe jikinki, duk namiji so yake kai gidansa ya ga irin gwalagwalai ne a cikin jikin nan naki. Amma in kina buɗe gashin ki yana fitowa, shi kuma gashi yake so, sai ya gashin ki hakka faɗa. Ran nan kuna cikin hira, sai ya ga wata gashin ta har gadon baya, sai ya network for change, sai ya koma. Ya daina zuwa ki kuka waya kina cewa ya lafiya sweetie, ya aka yi ba, ya daina kiran ki. Saboda me yazo dama? Saboda gashi kuma ya wata ciccuɗa ki a gashi. Idan gashin ki har baya, wata har duwawukanta yake. In kina takama da kuma fitat kike, Allah ya baki wani shape fitat up and down. To ya gani kin buɗe a banza, ya gani sai ya ga wata ciccuɗa ki a wannan shape ɗin. Wallahi ko ne sai in canja network, ko ba haka ba? Wannan kuma shine ayar Qur'ani, ita ce maganin samun miji na farko a musulunci. Ki rufe jikinki. Allah Allah yake kai gida ya ga irin gwalagwale ne a ciki, kuma ku riƙe ku gani, wannan shi na farko. Abu na biyu, akwai ayoyin Qur'ani da suke taimakawa wajen samun miji na gari, mace ta gari da sauransu. An kika yi sallar asbahi, au ashe za a bani addu'a ko? To ka amanta. In aka yi sallar asuba kika idan kin bi azkar ɗin ki kanta suratul ma'arij, sa'ala sa'ilin kafa ɗaya. An riƙe? In kika yi sallar azhar ba wata zaki. In kika yi sallar la'asar ki karanta suratul buruj sab'a marrat, kafa bakwai. Ana ji na wasu ayatul buruj ba? Sannan idan kika yi sallar isha, ai magariba, sallu ala nabiyil karim. Ko kun gaji ne ballantana kuma ni ko kun gaji in shaguna ga yan uwa duka su zama a wajen.
Sallu ala nabiyil karim. Aka tsaya a nutsu za a ji akwai masu rikodin sai su ba ku. Ya ce an yi sallah asuba akan suratul ma'arij sa'ala sa'ilin kafa ɗaya. In an yi sallar la'asar banda azhar akan suratul buruj wasu ayatul akan da suratul tariq wasu mai wa tariq kafa ɗaya ita ma kacal. An yi sallar isha a karanta suratul Rahman ar-rahman allama al-qur'an kafa ɗaya. Idan za a kwanta a karanta amanar rasul kafa uku, yasin ko kafa ɗaya ko kafa uku. Insha Allah ba za mu dawo ba ɗiwar haka ba ki samu mijin aure ba izinin Allah. In Allah ya baki sa'a ma a watan nan kuma miji na gari sallu ala nabiyil karim. Allah ya haɗa mu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim. Ko ya isa. Sallu ala nabiyil karim. A ƙarshe ana ji na yana kuma gaji ne. Ballantana kuma ni in kun gaji sai in sha kwana ga ƴan uwa duka yawwa. Wannan dai kowa ya riƙe shi ko? In an yi sallar asuba a karanta suratul ma'arij sa'ala sa'ilan. In an yi sallar la'asar a karanta suratul buruj wasu ma'i zatul buruj kafa bakwai. In an yi sallar magariba a kasa suratul ɗariq kafa ɗaya wasu ma'i wa tariq. In an yi sallar Aisha a karanta suratul Rahman ar-Rahman allama al-Qur'an. Idan za a kwanta a karanta amanar rasul kafa uku, yasin kafa ɗaya ko uku. Insha Allah mu ne muku fatan alheri. Abu na ƙarshe shine abin da yake taimakawa mutum wajen zaman duniya lafiya har zuwa lahira. Insha Allah.